Sunana Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole. Tare da ni akwai 'yar uwa mai suna Promise wa?
Promise. Estefanus.
Promise Estefanus, daga ina?
Daga Adamawa, Ganye Local Government.
Ke 'yar Ganye Local Government ce Adamawa? To, a Promise, a kwanakin baya su Baban Chinedu sun je sun yi wa'azi a Ganye, kuma har ya kai ga cewa kin karɓi addinin Musulunci. Ko haka nan ne?
Eh, haka ne.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko sunana Muhammad Umar, ainihin ni ne National Secretary na Muslim Youth for Peace and Awareness Forum, mai su wato MYPAF kenan. Mun yi wannan bidiyo saboda ainihin mu yi raddi ga ainihin bidiyo da shi Pastor Mamman Mamman na yi, da wadda wata yariya mai suna Hafsat aka ce ta da addinin Christianity ko ta musulunta a ƙaramar hukumar Ganye a nan jihar Adamawa, wadda ainihin wannan bidiyo Pastor Mamman Mamman ya alakanta ciki da aka yariya da Baban Chinedu ko da da'awar Baban Chinedu da Adam Ashaka, wadda mun yi wannan bidiyo saboda karyata wancan bidiyo da ainihin Pastor Mamman Mamman ya yi. Mu dai kamar yadda na faɗa, mun gayyaci Baban Chinedu da Adam Ashaka within Adamawa da Taraba. Mun zaga local government ɗaya ɗaya har 11. Mun samu waɗanda suka musulunta akalla ya haura mutum 300 a tsakanin waɗannan ƙananan hukumomi guda 11. Babu kuma wadda take da irin wannan suna ko irin wannan fiska wadda ta zo ta musulunta a hannunmu har wanda ake ce an mata ciki. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Duk inda aka zaga a wayannan ƙananan hukumomi guda 10 nan da nake magana gudun Adamawa da Taraba, da ni aka zaga, da ni aka je, da ni kuma aka gama aka dawo. Dukkaninsu ba inda wata ta musulunta da wannan suna ƙarƙashin mu ko ƙarƙashin Baban Chinedu har muka gama tuwa mu gabaki ɗaya. Wannan magana ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan shi yasa nake faɗakar da al'umma kan cewa Ganye da ake magana kan ta, ƙaramar hukumar Ganye, da ni aka je, kuma da record duk wanda suka musulunta da hotonsu da sunansu a da da na yanzu duka, ba mu da mai wannan sunan. Sai magana na biyu ko na uku akan wannan gaba shi ɗin ne, inda ma ni ne ainihin Pastor Mamman Mamman, ba zan fidda wannan bidiyo ba, saboda a bidiyon ma akwai tufka da warwara. Ya ce a hannun su Baban Chinedu ta musulunta har aka mata ciki. Daga baya ta ce a wani malami ne ya bata kalmar shahada gida har ya bata rubutu. Kaga daga nan kawai bidiyon ma da ya fitar kawai wanda ya alakanta bidiyon da su Baban Chinedu, bidiyon kawai akwai tufka da warwara. So wannan shi muke so mu kore, wannan magana ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba, gaskiya ba ne. Sai abu na huɗu, me dalilin alakanta wannan yara ta musulunta da ciki da aka mata ƙaramar hukuma Ganye da su Baban Chinedu? Shine Baban Chinedu yana ɗaya daga cikin bidiyo da ya yi raddi a gun akan Pastor Dachomo, wanda wannan bidiyo da ya yi akan irin halayya da ko ɗabi'u irin na Pastor Dachomo a da, wadda kuma da bakinsa shi ya faɗa lokacin da aka yi hira da shi, shine Baban Chinedu ya yi ta'aliki akan wannan bidiyo. To wannan bidiyo ya yi tasiri sosai a ƙasa, wadda ana ganin ya yi musu rauni sosai. Shi yasa suke ƙoƙari yanzu a samu wani ainihin gaba da za a samu a shafa su Baban Chinedu da wasu ta ruguje. Shi yasa aka ɗauki wannan magana na yana wata yarinya ciki da kuma Baban su Chinedu, alhali kuma maganan ba haka bane. Mu da mu aka je Ganye kuma babu wannan. In maganan ya tabbata, to wannan bai da alaka da mu, ba mu san kuma daga ina wannan magana ka sai je su bincika ina ne aka yi wannan abu a inda ainihin aka samu labarin. Sai magana na ƙarshe ko kusa da na ƙarshe, maganan makirci. Muna da labari watan 12 da ya gabata akwai wani wanda sabon tuba ne daga Jos ya gudu aka kai shi Wukari, nan ya gudu ya zo ke ba mu labari akan ga irin makirci fa da ainihin wayanda ba musulmai ba suke kullawa kan masu ayyuka na da'awa a ƙasa gabaki ɗaya, wanda wannan makirci abun da yanzu Pastor Mama Mamman ya yi akan Baban Chinedu yana ɗaya daga cikin makirci da ainihin wannan bawan Allah ya zo ya faɗa mana. Makirci, makirce makirce guda uku, amma ɗaya ne ya fara bayyana yanzu, wanda shine ya fito ta hannun Pastor Mamman Mamman. Shi yasa muke ƙoƙari Masu dawa su yi hankali da irin wannan, kuma mun ɗauki matakai wurin magance irin wannan sharace-sharace da ake yi, insha Allah. Sai na ƙarshe, shi Pastor Mamman yana yawan gabatar da wani mukaddima ko kuma sallama idan lokacin na gabatar da tashi gabatar da ainihin bidiyo shi ɗin ne, kan cewa yana bayani akan "Assalamu alaikum wa rahmatul masihi wa barakatuhu." Mu wannan kalma babu ita, babu ita addinin Christianity, babu ita addinin Musulunci. Ban san ina Pastor Mamman ya kamo wannan kalma ba. Ko da wani irin Bible ne, ko da wani irin harshe ne, babu inda Yesu Almasihu ya tashi gabatar da jawabi a gaban mutane ya ce "Assalamu alaikum wa rahmatul masihi wa barakatuhu." Wannan kalma ba ita ba ce, ba fa na Yesu Almasihu ba ne. Kalma da muka sani na Yesu Almasihu idan ya tashi gabatar da jawabi a gaban mutane shine Luka sura ta 24 aya ta 36, wato "May peace be unto you." Amma wannan kalma ba kalma ba ne. Na kalubalanci Pastor Mamman Mamman ya samo mana ina ne wannan abun ya samo asali a littattafan Bible ko a littattafan Musulunci wanda yake yawaita ambatonsa duk inda ya tashi wannan abun nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.